To.
Shafi na
Ɗari ne da huɗu ko?
40 da
144.
Wasani.
Haka na nau'i na biyu.
Min anwa'il jinasi.
Daga nau'in jinasi, kaji ko?
Ma waqa al-itilafu fihi.
Akwai abin da a saɓani ya auku.
Fi hay'atil huruf.
A cikin hay'ar harfan ne suka samu saɓani. To shi ma nau'i ne na jinasi. Wanne ne shi wannan?
Wa huwa naw'ani.
Shi nau'i biyu ne.
Ahaduhuma.
Na farko, Akwai jinasi musahabi.
al-musahhaf.
Wanne ne jinasi musahabi?
Bi an ihtalafat al-huruf.
Harfin saba.
Fi naqdi.
A cikin dugo, duk harfin iri ɗaya ne, amma sai dai dugon ne ya saba.
Wa huwa min ziyadati.
Shi daɗi ne akan tadlis.
Wa ba'ruhum.
Ba'ari kuma jinasal haddi, ya ce sunan sama jinasal haddi.
yusammihi Wa yakunu fi naw'in.
Yakan zama suna da suna.
Aw naw'aini.
Ko suna da fi'ili.
Mutalifaini.
Masa saba.
Qawlihi ta'ala.
Kamar yadda Allah ya faɗa.
Wallazi huwa yudimuni.
Wa yasqini.
Na'am.
Wai za mu rutufa wa yashfini. To da yasqini da yashfini, ai wannan yadda ake rubuta wannan haka ake rubuta wannan, sai dai kawai saban dugu dugu ne.
Na'am.
Yasfini da yashki da yaskin da yashfini.
Na'am.
Nan sin, nan shi mai ruwa, nan fa, nan kabi.
Na'am.
Ko yadda yake a rubuce iri ɗaya ne. To kaga shine jinasin haddi kenan. Wato a wajen dugun aka saba.
Na'am.
Wa hadith at-Tabarani.
Da hadisin Tabarani.
Idza zahara zina war riba.
Idan zina da riba suka bayyana.
Fi qaryatin.
Zina da riba.
Na'am.
Ai shi ma farko kawai yadda ake rubuta zina haka ake rubuta riba. Duk ne kawai saba.
Azana Allah ta'ala fi halakiha.
Allah zai sanar da harkan wannan al'ummar.
Wa hadith sahihaini.
Da hadisin Buhari da Muslim.
Yasiru.
Yace manzo Allah ya ce ku sawwaki.
Wala tu'asiru.
Kar ku tsananta.
Wa bashiru.
Ku yi bishara.
Wala tunaffiru.
Kar ku kore. To da yassiru da bashiru, yadda ake rubuta wannan haka ake rubuta wannan, kawai saban dugu ne. Yadda wannan zai koma wannan, wannan zai koma wannan, an ka canja dugon gudan nasu.
Wa qawla Ali radiyallahu ta'ala.
Da faɗin ma Sayyidina Ali, Allah ya da shi.
Qasir sawbaka.
Yace kai wa ka wanke tufafinka.
Fa innahu atqa.
Cewa in ka wanke tufafinka atqa wa anqa wa abqa.
Na'am.
Atqa wa abqa wa anqa, duk abu iri ɗaya ne, kawai dugo ne saba. Atqa tsoron Allah, wa abqa ya fi wanzu ne mafi wanzuwa, wa anqa mafi tsarkakewa. To da duk wannan kowanne yanda ya rubuta wannan zai ɗaya zai koma kan ɗaya. In dan ka canja wasu dugo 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 nasu, atqa zai zama abqa, zai zama anqa, haka anqa ma zai zama su.
Asani.
Na to wannan wanda aka saba a dugo kenan. Akwai kuma wanda aka saba a wasali.
Al-muharrafu.
Shi kuma muharrafi, wanne ne shi muharrafi?
Bi an waqa al-ihtilafu fil harakat.
Shi ne saɓani yanzu a cikin haka, duk an yi daidai amma wasalin ne kawai suka saba. Wannan kaga dugo ne saba, wannan kuma wasalin ne.
Wa yakunu fi naw'in.
Ya ga zama duk suna da suna.
Aw naw'aini.
Ko suna da fi'ili.
Wa taratan.
Wani yayi.
Yajtami'u at-tas'ibu.
Aka samu ka tasibi Da tarihi, gashi canjin wasalin da canjin dugon biyun duk sun haɗu.
Wat tahribu. Wa taratan.
Wani yayi.
Yaqa'u al-ihtilafu.
Wani sabanin yakan zo ne kawai a wasalin kadai ne aka canja aka samu saɓani.
fil harakati Aw sukun faqat.
Ko a wajen sukuni kadai aka samu saɓani.
Aw fihima.
Ko da sukunin da harkar.
Wa minhu aidan mufradun.
Akwai mufradi guda a cikin waɗannan, mufradi da mufradi.
Wa murakkab.
Akwai murakkabi da murakkabi.
Wal murakkabu.
Shi murakkabin Yakan zama malfu, abin da muka faɗa malfufi a can baya, ma turke min kalmatani aw salasu kalimatin.
malfufun.
Na'am.
To zai zama murakkabi da kalma ɗaya ko kalma guda biyu, kalma biyu ko kalma uku.
Wa marfu'un.
Yakan zama marfu shi ko ma turke min ba'al kalmatin wa ba'al hura aw harfin min harfin ma'ani, da kalma ce da ba'alin wata ko kuma da harfi daga harfin harfin ma'ani. To shi ne zai iya zama haka kuma.
Na'am.
Wa kilahuma.
Dukkaninsu.
Mafruqun.
Ya zama mafuruki, in abin da yake mafuruki a rubutun daban-daban.
Wa mushtabihun.
Yadda ake rubuta wannan haka ake rubuta wannan, shine mushtabihi kenan. Yadda ka rubuta wannan haka rubuta wannan, wancan kuma a'a, yadda ake karanta nan ne amma rubutun ba ɗaya ba ne.
Na'am.
Qawlihi ta'ala.
Kamar faɗin Allah ta'ala.
Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'an.
To kaga da yasabuna da yuhsinuna, kaga wannan aya wasu ya ka saba, amma yadda ake rubuta yasabuna haka ake rubuta yuhsinuna.
Wa qawlihi sallallahu alaihi wasallam.
Da faɗin manzo sallallahu alaihi wasallama.
Ma hasana Allahu halqa rajulin.
Allah bai kyautata halittar mutum.
Wala huluqahu.
Wala hulukahu, da halka da huluku, kaga wasali ne saba.
Fatad'amuhu anna.
Kuma a ce Allah ya kyautata halittarsa da zai kuma a ce a sashi a wuta, Allah baya haka.
Rawahu Tabarani.
Tabarani ne rubuto.
Qawlihi.
Da faɗin manzo Allah.
Inna Allah ta'ala, inna Allah wa malaikatahu
Hakika Allah ta'ala da mala'ikunsa yusalluna suna salati alladhina yasiluna sufufa, wasu masu hada sahu, da yusalluna da yasiluna, yadda rubuta su rubutun iri ɗaya ne, kawai wasali ne canja.
yusalluna ala Rawahu al-Hakim.
Hakim ne ya rawaito.
قوله.
Da faɗin manzo, addainu kaga bashi shainul liddini, aibi ne a wajen addini.
شين
Dainu da dinu, ai kaga wasali ne saba, amma yadda ake rubuta wannan haka ake rubuta wancan.
رواه الديلمي.
Dalami ne ruwaito.
وقوله.
Da faɗin manzo sallallahu alaihi wasallam, jubbatul burdi junnatul bardi.
Na'am.
Garku a wannan jabba ta bargo ita ce garkuwar sanyi. In kana da ita, ita kana da jabba ta bargo, a ka samu garkuwa ta sanyi. To da jubbatu kaga da jannatu da burdu da bardu, kaga wannan jinasi ne, wancan muharabi musahabi, domin duk ya saba da jubbatu da junnatu. Wannan ko da bardu da bardu da burdu, shi kuma muharabi ne, da mosali ne saba.
وروى الديلمي حديثا.
Da hadisin kuma dai mai rawaito wani hadisin zalla.
الشيطان يهم بالواحد.
Ya humu bil wahid. Shedan yakan nufi yi wa mutum ɗaya da ta'addanci, wato ya jefa cikin ya jefa ya halaka shi da mutum biyu ma su yana ta in ga mutum ɗaya ko mutum biyu sai ya halaka su.
فإذا كانوا ثلاثة لن يهم بهم.
Amma ya ga su uku ne A ba zai bato wannan zai ƙyale su. To kaga wannan ɗin nan, kaga cewa ɗin nan ya humu bai wahidi, wai zaka lan ya humma bihim. To da ya humma da bihim ɗin nan, yadda ake rubuta ya humma haka ake rubuta bihim, kawai saɓani ne na wasali da sabanin dugo. Shi zai ce akwai wanda suka haɗu guda biyu, kaga nan an samu sabanin wasali, an samu sabanin dugo, nan ya humma, nan bihim.
Na'am.
Ko kaga wasali ya saba, dugo ma ya saba.
وحديث مكتوب في الإنجيل اتق الله.
Da kuma hadisin da ya zo a cikin Linjila, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, summa nan da summa da nan.
حيث شئت.
Kaga sabanin wasali da sabanin harafi, summa nan, yadda ake rubuta summa haka ake rubuta nan ɗin nan, sai dai wannan sun cane, nan nuni ne.
Na'am.
Wasali kuma ya saba, kuma dugo ya saba.
وقول ابن نباتة.
Da faɗin Ibn Nubatata al-Masri ɗin nan.
يوامك
Sha'anaki ya umama gada nake hamilan ilman imama. Ice kiwa miki abin da yake sawa wato zai sa ki rayu.
Ta sha'aruki.
Ƙarƙashin gashin ki da shi ne fuskar ki kenan, wato shi fuska ba ƙarƙashin gashi take ba.
Ya umama.
Ya ke Umamatu, kaga sunan mace ce, sunan ta Umamatu.
Gadan.
Gada naki ko?
Gada laki hamilan.
Ya zama gare ki mai ɗaukar na ilimin imama na shugabanci, shi wannan fuskar ta ki zama jagora. To da Umamatu da imama, ai kaga wasali ne saba. To amma inda ake rubuta wannan, ai ba haka ake rubuta wancan ba. Ko wannan kaga imamatu, wannan umamatu, wannan a to yayi yau yadda ake rubuta duk ɗaya ne, sai dai amma wannan kisra, wannan kuma fataha.
Wa yuzali Ali radiyallahu ta'ala
To an akwai abin da ake dangana ga sayyidina Allah ya daɗe shi.
Garraka izuka.
Ice buwaya kace take rudinka. To da garraka da izuka, kaga wannan sabanin nan na dugo da sabanin wasali ne. Za mu an samu harafi, an samu tasibi.
Fasara usara zalika.
Zilluka, sai ƙarshen wancanan ka ya zama shine kaskancin ka. To da fasara da kusara da zalika da zulluka, ka gani wannan fasara, kaga fasara shi abin da ya sai shi, kaga fasara wannan shi fi'ili ne ma, kuma da harafin adabi. Shi kuma kusaru jumla ce gaba ɗaya. Shi za da muka ce da kai akwai wanda yake wanda ake hada shi da kalma da harafi daga cikin harafin ma'ani. To shi fasara fannan harafi ce, shi kuma kusara har kafin ma kalmarsa ce, kuma shi suna ne, shi kuma fasara harafi ne. Kaga ɗaya mu har kaga min nau'aini kenan, suna da fi'ili.
Fahasha.
To da zalika da zulluka ma haka, kaga zalika suna ne da sunan ishara da kafi, zulluka kuma kaga shi kuma kaskanci ne, kaga shi kuma suna ne wannan kuma ismul isharati ne.
Fahasha fahisha.
Fi'ilika, ka ji tsoron aikinka mara kyau. To da ta fasha da fahisha, kaga fahisha fannin harafi ce, fahisha kuma fannin ta kalma ce.
Na'am.
Fi'ilika, to da fi'ilika da fa'allaka.
Fa'allaka.
Ko kai cewa kai bi haza tuhuda, a shi zai kai bi haza. To da bi haza da tuhuda shi ma iri ɗaya ne. Yadda ake rubuta tuhuda ɗin nan, shi haka ake rubuta bi haza. In ka canja shi ma sai kuma bi haza.
Na'am.
Wali gairihi.
Akwai wani sai na alima ya faɗi wani wannan.
Rubba rabbi ginan.
Da yawa ma'abocin gina. To da rubba da rabbi da gina da gabi.
Gabiyin.
Wanda yake ma'abocin wada wawa.
Sarratu shirratuhu.
Taratsinsa ta faranta masa ciki da shiratu da sarratu. Kaga shi wannan fi'ili, wannan kuma suna.
Faja'a.
Fujatan, sai ya zo ba shi da faja'a da fujatan ɗin nan.
Ba'ada.
Budi ushiratihi usratu, sai tsananin sai ya zo bayan nisantar nan da danginsa. To da kaga da ba'ada da bu'udi da ishiratu da usratu, wannan danginsa, wannan kuma talaucinsa.
Hatan al-qadiyatani.
Waɗannan yan gajerun kalmomi.
Fihi ma galibu anwa'i hadha al-ism.
Ya galibin wannan ismi dina cikin su. Misali za mu gaya maka. Fagar raka izuka.
Fagar raka izuka.
Kaga garraka izuka.
Musahafun.
Ai musahafi ne ko kaga domin an samu sabanin wasali.
Muharrabun.
Ma'arifin an samu sabanin dugo.
Mufradun min naw'ayn.
Mufradi ne ga suna ne da fi'ili.
Wa qawluhu.
Da faɗinsa kuma.
Fasara qusara zalika zulluka.
Akwai gyara nan. Fasara kusara zalika zilluka. Zalika yake tsallakewa. Sai an sa zalika sannan sai ana da zilluka. Sai domin kasara zalika ya zama zilluka.
Fahasha fahisha fi'luka.
Da ka fai ka ji tsoron mummunan aikinka.
Fa'allaka.
Bi haza tuda. To kazalika.
Kazalika.
Shi ma wannan musahafi ne, muharrafi ne, min da aini ne.
Lakinnahu marfu'un.
Sai dai shi marfu'i ne.
Mushtabihun.
Kaga abin da ke sha marfu'i, ai mun faɗa maka a can baya abin da ake sha marfu'i wanda yake ma tudu min kalmatin wa ba'al ukhra. To marfu'i ne, sannan ko mushtabihi ne, yanda ake rubuta wannan haka ake rubuta wancan, ba mafru'i ba ne.
Wa zalika zulluka.
To zalika zulluka shi ma Shi ma kada shi ma musahafi ne, mufradi ne, min nan aini ne.
Kazalika. Lakinnahu malfufun min naw'in.
Sai dai shi marfu'i ne, ba iri ɗaya ba ne, yanda ake rubuta zalika ba ka ake rubuta zulluka ba, da rubutun daban-daban ne.
Wa rubba rabbi.
Da rubba da rabbi.
Min naw'aini.
Shi wannan suna wannan harafi.
Muharrabun.
Muharrafi an samu canjin wasali.
Mufradun.
Mufradi ne, ba murakkabi ba ne.
Wa jizil baqi.
To kuma ka kiyasa rago kuma na ba maka aiki.
Na'am. Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara lafiya.
Karokalla wannan yake tambaya.
Na.
Eh, wai mace ce wadda take shan magani irin na haihuwa ɗin nan.
Na.
Sai kuma ya zama lokacin azumi sai hailanta kuma ta jini kuma ya ta zo mata har sama da adad wajen kwana 10, ma'ana dai da irin abin da yake nufi dai ta wuce adadin al'adarta.
Na.
To shine ake wannan ranakun wai za ta rama azumin ko kuma ba za ta rama ba?
To ai da ma tun an je idan mace ta al'adar ta shige ba an ce ta yi wanka ta sallar ta yi azumin ta ba.
Na'am.
Haka ka ce.
Na'am.
Na ce ai ba ce ta sha ba da.
Haka ne.
Tunda ya wuce ƙa'idar kwanukan da take, an ce ta wanka ta ci gaba da azumi.
Na'am.
Na ce abin da aka ce kenan.
Eh, haka ne.
Saboda kaga za ta yi azumin ta.
Eh.
Na ce za ta yi azumi.
Na'am.
Idan ya zo shige kwanukan da ta saba yi.
Ba za ta sha ba. Ba za ta sha ba.
Ba za ta sha ba.
Na'am. Shi kuma wannan ɗayan wai mijinta ne ya sake ta, kuma bayan haka sai ta yi ɓari. To shine kuma daga baya bayan ta yi ɓarin shi mijin zai iya dawowa?
Sai dai sake Sai dai sake daura aure.
Kuma sai dai a sake sabon Na'am.
Ai da za ka saki mace kana sakin ta bari.
Na'am.
Ai shi kenan ta gama idda.
Na'am.
Ƙwarai kuwa. Yanzu nan a yau ɗin nan yau sai ɗaura mata aure da wuri. Ba sai an kai gobe ba.
Allah ya saka da alheri.
Aliya salatul fatiha. Alhamdulillah.